Yan uwa, masallaci mai albarka, Masjid Ahlil Madina, wanda yake a cikinsa kuma a kowace rana ta Asabar muke kawo muku karatu a cikin littafin Askari. To yau muna Asabar ta 4 ga watan Muharram na shekarar hijira 1445, wanda ya daidai da 22 ga watan bakwai na shekara ta 2003. Allah a cikin ikonsa da iyawarsa ya sake dawowa da mu domin ci gaba da wannan darasin da muke yi a cikin wannan masallaci na Ahlul Madina. Yau za mu tashi babu salatul kusuf, ko babi mai bayani akan sallar kusuf, watan shafewar rana ko shigewar rana, kusuf shams. Ana cewa al-kusuf bil kaf, ana cewa al-khusuf bil kha, duka ana kiran haka. Shine shafewar kaskon rana. Idan bai a fiyarin ba, to sai a je a yi sallah raka'a biyu mai ruku'i biyu, raka'a biyu, amma kowace raka'a tana da ruku'i biyu biyu da sajjada guda ɗai. Za a yi karatu so biyu biyu. An samu wannan kusufi shams a bana a Philistine a cikin watan Mai. Sun samu kusufi shams kuma suka yi sallah wata 5 baya da suka wuce, bai kai wata 5 ba, 3 kenan ko? Watan Mai ya faru kuma sun yi sallah kamar yadda shari'a ta shata. To bayan malam ya gama muna magana dai daga batun al-istisqa, sallar neman ruwa da hukunce-hukuncinta, yanzu kuma zai yi muna bayani akan sallar da ake yi idan rana bata fito ba. Wata rana abubuwa ne na ɗabi'a, ɗabi'a haka Allah ya sanya su, abubuwa ne kauniya, taba'i kauniya ake kiransu, halitta ce ta azal, haka take. Wato fitowarta ko rashin fitowarta bai da tasiri ga wani abu na wani mutum. Domin lokacin da aka yi kusufin shamsa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to an dace da ɗansa ya rasu. Kawai sai mutane suka ci gaba da cewa, a ɗan Annabi ya rasu, yau rana ta yi kusufi, yau an yi babban rashi, saboda haka rana ma tana ji da kanta, saboda haka haskenta bai fitowa yau. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu cewa inna shamsa wal qamar la yankasifani li mauti ahadin wala li hayati, lakinnahuma ayatayn min ayatillah, fa iza ra'aytum zalik wa iza ra'aytumuhum, ko ba haka ba, fasallu wada'u Allah hatta yanjali. Yace rana da wata ayoyi ne guda biyu daga cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala, ba sa fashi ko cikas saboda an rasa wani ko saboda an samu wani ko saboda wani ya rasa wani abu. Wannan abubuwa ne kauniya, haka suke su, ba su yi saboda rashi ko samuwar wani. Ayoyi ne kawai min ayatillah. Saboda haka in mun ga wani abu ya faru gare su, to mu je mu yi sallah, mu yi ta addu'a har sai abun ya kuranye. Wannan sallah ita ce za mu karanta yadda ake yin ta a cikin wannan littafi na Askari. Salatu kusufi shams raka'atan. Malam ya ce sallar da ake yi saboda shafewar rana, to raka'a biyu ce ake yi kawai. Raka'a biyu ake yi kawai. Mun gane ko? To malam bai faɗi me hukuncinta ba, amma kawai ya ba da sifat. To abinda a hukuncin da sunna ce, kuma sunna ce mai ƙarfi, ita sallah kusufi shams. Mun gane ko? Sunna ce, sunna mai ƙarfi ita wannan sallah ɗin ta kusufi shams. Saboda haka mai risala shi da ya fara abin da ya ce mi wasalatul khusuf, ya ce sunnatun wajibatun. Haka mai risala ya fara ba da hukuncin ta kamin sifat, da shi kuma nan ya fara ba da sifa ba tare da hukunci ba. To sallah sunna ce mai ƙarfi. Yujma'u laha bil masjid bi ghairi azanin wala khutba.
Sannan ita wannan sallah ta khusufi shams ana yin ta ne a cikin jam'i, ba a kiran sallah kuma ba a huɗuba, ba kamar irin sallar idi ko sallar juma'a ba. Ita ba ta da kiran sallah, ba ta da kuma huɗuba. Mun gane ko? Sannan an fi son ta a yi ta a masallaci ba a daji ba, kamar sallar neman ruwa da sallar idi. Ita an fi son ko da wannan masallaci, a wannan masallacin mun taɓa yin sallah amma kusuful kamar, in ba ku manta ba, mun taɓa yin sallar kusuful kamar, ba ma sau ɗaya ba, amma na kusuful shams ne ba mu taɓa yi ba. Mun gane ko? To ba a iƙama, ba a kiran sallah a wannan sallah. Fi kulli raka'atin ruku'ani wa qira'atani, yutilu al-qira'a sirran war ruku'a nahwaha. Ita wannan sallah ga sifarta: a cikin kowace raka'a za a yi ruku'i guda biyu. Kowace raka'a ruku'i biyu ake yi. Misali, in kayi kabbara, ka ce Allahu akbar, kayi kabbara harama, sai ka karanta du'aul istiftah: سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك، اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. Ka kai ƙarshen sa, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Bayan waladdallin, sai ka karanta sura da ta sawaka. Amma in so samu ne, an fi son a karanta suratul baqara a karatun farko, karatun biyu ka karanta Ali Imrana, karatun ta biyun, raka'a ta biyu, raka'a farko, ruku'in farko ka karanta suratul Nisa, raka'a ta biyu ka karanta suratul Ma'ida. Shine mafi soyuwa. To kaga wannan sallah sai alaramomi, sai Alaramma ta. Amma dai wannan ba wajibi ba ne, mutum zai karanta mata yassara. Mun gane? Lokacin da muka yi sallah khusuful qamar a nan, abin da muka karanta suratu Fasimim, tilka ayatul natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'auna. Wannan sura ita muka karanta da sura guda ɗaya, ko suratu Yasin ce ko Naml ne ko wane ne, mun dai karanta na biyu haka ne. To mutum zai iya karanta abin da ya sawwaka. Mun gane? To zai yi ruku'i guda biyu kamar yadda muka ce. Ya karanta Fatiha, yanzu ya karanta, let's say ka karanta wasu ma'i wa tariq, ka yi ruku'i, ka tashi, sami Allahu liman hamida. To ba sujjada za ka yi ba, sai dai ka ƙara cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, zuwa wala dallin. Sannan ka karanta wata sura, let's say wa shamsi wa duhaha. Ka kai ƙarshe, sai ka yi ruku'i. Ruku'i nawa kenan? Biyu kenan. To alhamdulillah, ka gama, ka taso, sai ka yi sujjada. To karatun farko ya fi tsawo bisa ga na ruku'i na biyu, amma sujjada kada ta kai kowannensu, normal haka za a yi sujjada ita. Mun gane? Wa ruku'a na hauha, za a yi ruku'i kamar haka ne. Summa yarfa wa yaqra duna al-ula, sannan ya ɗago ya tashi kenan daga ruku'in, sannan ya koma karatu, amma kada ya kai karatun farko. Mun gane ko? Kamar yadda muka ba da sifa. Wa hal yutilu sujud? Qawlani. To ita sujjada zai yi ta da tsawo haka? A ba zai wahalar da mutane ba, zai yi ta normal. Wasu sun ce a yi ta da tsawo, wasu sun ce a yi ta a sawaƙe, a yi ta a hankali a hankali, ba da tsawo ba. Shine ya ce qawlani. Wa hal yaftatihu kulla qira'atin bil Fatiha aw yahtassu bil ula was thaniya? To sannan wurin karatun da aka ce ruku'i biyu za a yi, kun sai yanzu na karanta muku, na ce bayan ya karanta wannan Fatiha a ruku'in farko, kuma ya karanta sura a ta biyun, ya taso ya karanta Fatiha kuma da sura. To shine malam ya ce wal hal yaftatihu kulla qira'atin bil Fatiha, shin kowanne ruku'i zai yi da Fatiha ko ba zai yi da Fatiha ba? Mun gane? Aw yahtasu bil ula, ko Fatiha ruku'in farko ɗaya zaka karanta Fatiha cikin ta, wasaniya da ruku'in raka'a na biyu. Qaulan, an yi magana biyu. Wasu sun ce kowace za ka karanta, kowane ruku'i za ka karanta mai Fatiha da sura, Fatiha da sura. Wasu kuma sun ce a ruku'in farko kawai za ka karanta ma Fatiha da sura, Amma ruku'in biyu in ka tashi sai ka ci gaba da wata sura kawai ba da Fatiha ba. Shine magana ta biyu. Amma raji wallahu alam shine kowace ka karanta mata Fatiha. Mun gane? Wannan shine mashhuri. Kuma ko a Malikiya, al-mashhur min mazhabil Malikiya shine ka karanta ma kowace Fatiha sannan ka karanta sura. Haka ake so. Kowace ruku'i da Fatiha da sura, kowace ruku'i da Fatiha da sura, kamar yadda muka ce ya karanta Bakara, ya karanta Ali Imran, ya karanta Nisa, ya karanta Ma'ida, da kowaccensu da sura haka ake so. Fa'iza sallama, to idan ya yi raka'a biyun da ake so da ruku'i bibbiyu, yanzu ya zo ya yi sallama, aqbala ala nas, sai ya huskanci mutane, fa wa'azahum wa zakkarahum, ya yi musu wa'azi sosai mai ratsa zuciya, sannan ya tunatar da su bi ayyamillah, ya tunatar da su Allah sosai yadda ya kamata. Haka ake so. Mun gane ko? Wata za a yi huɗuba bayan an gama sallah, shine ma'ana. Wa tudraku bi ruku'i harrabi. To ya ake a samu wannan sallah idan ba a fara da kai ba? To ko da ruku'i na huɗu ka iske, ruku'i na huɗu cikin raka'an ta nawa kenan? Yawwa, ta biyu. Mun gane ko? To ko shi ka iske, to ka riske wannan sallah. A wannan raka'a ka iske ta, za ka yi raka'a ta baya kenan. Guda kawai za ka yi wadda ta rage maka, ita za ka yi kawai da ruku'i biyu. Amma ba za ka rama wannan ruku'in da baka yi ba na farkon raka'a ta huɗu, ba za ka yi ba. Sai dai raka'a da ka tashi yanzu za ka yi ramuwa, za ka yi mata ruku'i guda biyu normal. Mun fahimta ko? Wannan shine dunal qiyam salis, banda tsayuwa ta uku, wannan ba za ka yi ramuwar shi ba shi. Wa yaqdir raka'ata al-ula dunal qiyam salis, zai rama raka'a ta farko banda tsayuwa na uku, shi wannan bai zai rama shi ba. Wannan da ya riske na hudun ya ɗauke na uku ne, shi kenan. Saboda haka ko cikin Muhtasar abin da yake cewa wa tudrak birruko, ana riskuwar sallar khusufi da ruku'i na bi ruku'i sani, da ruku'i na biyu, haka mai Muhtasar yake cewa. Mun gane ko? Wa salatu kusufil qamar kan nawafil. To ita kuma sallar kusufil qamar haka take kamar nafilfili, wato normal, kamar nafila haka ake yin ta, ba da ruku'i biyu ake yin ta ba. Ma'ana kowace nafila da ruku'i biyu biyu ake yi, da ruku'i ɗaya ɗaya ake yi. To haka salatul kusuf ita ma normal haka ake yin ta kan nawafil. Wala yajma'u laha, kuma malam ya ce ba sai an yi jam'i ba. Amma dai wannan magana ta malam marjuhiya ce, an rinjaye ta, ana jam'i a sallar kusufil kamar ana yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi haka, sahabbai irin su Abdullah ibn Abbas, Ali ibn Abi Talib, duka sun yi jam'i a irin wannan salloli ɗin. Mun gane ko? To wannan shine ƙarshen wannan babi na salatul khusuf a gurguje. Salatul khusuf dai kamar yadda muka ce sallah ce idan musiba ta samu rana ta haƙi fitowa ko ta fito rabi da rabi dai haka. Shine liman zai yi kabbara bayan du'a wal istifta da ta'awuz, ya karanta Fatiha a rukuyin farko, ya karanta sura in so samu ne Bakara, sannan ya yi rukuyi a ƙarshen ta. Ta biyu in ya tashi ya karanta Fatiha, ya karanta surata Ali Imrana sai ya kai ƙarshe, sannan ya karanta, sannan ya yi sujjada. In ya tashi sai sujjada. Ya taso raka'a ta biyu sai ya karanta suratu Nisa in so samu ne bayan Fatiha, ya yi rukuyi, sannan ya ɗago ya tashi ya sa ya karanta Fatiha da surata Al-Ma'ida in so samu ne. Bayan haka sai ruku'insa, bayan ya tashi daga ruku'i kuma sai ya sujjada, shikenan sai yawa mutane huɗu ba. Amma mun ce karatun yadda ya sawwaka, in baka iya waɗannan baka karanta surorin da suka sawwaka. Sannan a yi ta addu'a, ya yi huɗu ba, a yi ta addu'a, a yi ta roƙon Allah, ba a bari sai hatta yanjali. Haka hadisi ya ce, sai abun ya kurai sannan sai a bari. To kaga ko karanta waɗannan surori ai yana kai awa 4, da kaga kuma bai wuce awa 4 insha Allah zai kurai.
Da sai sa ake son a tsawaita, a tsawaita. Kuma da nan za mu tsaya wannan karatun, domin wani babin da wani babin sabon babi ne, ku bar shi mu bi shi. A sai dai mu yi tambayoyin akwai, mu shiga shi a hankali, fiƙihu ne.